Ga wanda suke fama da matsalar lalacewar fata, musamman fuska, idan ana so fuska ta yi kyau tana sheƙi, wannan ga mata kenan. Idan kina so fuskar ki ta yi kyau tana sheƙi, to akwai abubuwa da za ki yi amfani da shi. Duk wani dattin fuska, ƙuraje ne, tabo ne, wrinkles, freckles da duk wani abu da ya shafi fata, musamman a fuska, to ga wannan haɗin za ki yi amfani da shi. Idan kika samu babban cokali na zuma, sai ki samu rabin ƙaramin cokali na man habbatis sauda. Yawwa, sai ki samu rabin ƙaramin cokali na man zaitun. Idan kika samu zuma cokali ɗaya, babban cokali na zuma guda biyu, cokali na zuma. In kika samu zuma babban cokali biyu, sai ki samu man habbatis sauda rabin ƙaramin cokali, man zaitun rabin ƙaramin cokali. Kowanne sai a nemi mai kyau, a nemi zuma mai kyau, a nemi man habbatis sauda mai kyau, a nemi man hulba, a man zaitun mai kyau. Kowanne rabin ƙaramin cokali, mayukan kenan. Zuma kuma ita babban cokali, sai a haɗa a gauraya. In kika gauraya wannan haɗin, za ki shafa da safe idan kin yi wanka, ko kuma in kafin ki wanka kamar da minti 40 haka, ki shafa a fuskanki, da kuma da daddare in za ki kwanta ki shafe fuskarki. To insha Allah wannan ana yin shi ne tsawon kwana 40. Insha Allah in dai kina yin wannan haɗin, in dai matsala ne na fuska, yanayin tabo, yanayin ƙuraje, kina so fuskanki ta yi haske, tana sheƙi, ta yi laushi, to za ki yi wannan haɗin. In dai Allah da in dai kin yi wannan haɗin, za ki samu waraka a wannan matsala.